Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Yan uwa, darasinmu na yau shine zan nuna mana wani chatting wanda kamfanin Facebook suka ƙirƙira. A cikin wani chatting ɗin zaka iya buga game, sannan zaka iya following ɗin mutum, sannan idan mutum yana buga game zaka iya shiga ka ga live game ɗin da yake yi, sannan zaka iya masa comment. Haka zalika kai ma ka iya buga game ɗin nan kai live, sannan kuma kai ma mutane su following ɗinka, sannan su yi ma comment, sannan ku yi magana. Wannan chatting mai suna Facebook Gaming an ƙirƙire sa ne dukkanin wata game da ka sani a ta duniya, da wadda ka sani da wadda baka sani ba, duka ana yi. Sannan za ga manya-manyan masu buga game ko da a YouTube ne, za ga su ma suna da wannan feji a cikin wannan chatting mai suna Facebook Gaming. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda ake buga game ɗin da kuma yadda ake following da yadda mutane suke following, da kuma yadda idan mutum yana buga game ɗin za ga live, sannan za ka iya shiga ka buga game ɗin, sannan za ka iya shiga ka kalli wannan buga game ɗin da yake yi, bayan nan za ka iya masa comment. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da dukkan wani chatting da kake yi. Na gode. Kamar yadda na muku bayani a farko, wannan chatting mai suna Facebook Gaming an ƙirƙire sa ne domin buga gama-gamai a ciki. Bayan nan kai ma ka iya buga game ɗin, bayan nan idan mutum yana bugawa za ka iya shiga ka yi comment, sannan kuma ka kalli buga game ɗin da yake yi. Za ka iya following ɗin mutane, za a iya following ɗinka, sannan kuma za ka iya yin comment a baka amsa, ko kuma haka ku haɗu da manya-manyan abokai. Bayan nan za ku iya haɗuwa ku ku biyu ku buga wannan game ɗin, biman game ce ta buga ball ko kuma ta wani abu haka. Na daɗe ina amfani da wannan application ɗin, abin da ya sa yau na ce bari in darasi a kansa shine akwai abin da ya faru jiya. Wani bawan Allah yana buga PS 2020, na shiga ina masa comment na nuna irin a Najeriya nake. Naga yanda ya nuna yana son Najeriya, har yake cewa ai last year, shekarar ta wuce kenan, ya zo Najeriya, ya zo Abuja haka. So yana irin yaban Najeriya nan, to abin sai ya bani daɗi, na ji daɗi sosai, shi yasa na ce to ni ma bari in darasi akan wannan ɗin. Ba zai yi a ce ni kaɗai zan ji daɗi ba, subscriber na su ma ba su ci ba. Saboda haka a yanzu abin da zan koya muku shine zan nuna muku yadda zaka download na wannan application ɗin, sannan kuma zan nuna muku yadda zaka iya kallon game ɗin, sannan zan nuna muku yadda kai ma zaka iya buga game ɗin a ciki. Bayan ka shigo Play Store, za ka search na application mai suna Facebook Gaming. Bayan ka yi searching za su kawo ma, bayan sun kawo ma sai ka taɓa ka yi downloading. Kamar yadda kuke gani, za gani ina amfani da application ɗin, sun nuno in taɓa update. So kamar yadda ne muku bayani, abin da yasa na koya wannan chatting ɗin shine saboda abin da ya faru jiya. Akwai wani bawan Allah yana game, na shiga ina masa comment ina nuna a Najeriya nake, na ga yadda ya yabi Najeriya, bayan nan kuma yake ce ma ai shekarar ta wuce ya zo Najeriya. So abin sai ya bani daɗi sosai, mun yi chatting da shi sosai, ko in ce mun yi chatting da juna da yawa a lokacin mutum yana game. Kamar yadda kuke gani, chatting ɗin sabo ne, amma har mutanen da suka yi download na application ɗin sun fi mutum miliyan 10. So bayan nan sai ka taɓa sai ka yi download na application ɗin. Bayan ka gama download na application ɗin sai ka buɗe sa. Bayan ka buɗe, kamar yadda kuke gani, zan ba ku haƙuri akan cewa ba zan iya sauke account ɗina ba in fara buɗe tun daga farko. Amma da zarar ka buɗe za su ce ka sa password ɗinka da kuma username ɗinka na asalin Facebook ɗinka. Kana taɓawa shine zai buɗe ma. So abin da yasa ba zan sauke account ɗina ba saboda ina ganin wani live a ciki, yanzu idan na sauke shi kenan na yi missing ɗin wannan live bidiyon. So bayan nan kamar da kuke gani za ku ga ya buɗe ma haka bayan dukkanin ka sassaita application ɗin da kanka. Bayan ya buɗe ma za ku gansa kamar Facebook ɗin. So amma shi abin da zai bambanta da Facebook ɗin sai dai ka ga post ɗin na abokanka. To amma shi wannan sai dai ka ga game gaba ɗaya. Da inda ka je za ka ga game, za ka ga wajen comment, za ka ga wajen liking, za ka ga wajen sharing. Sannan kuma idan kana so ka ga a lokacin da mutum yake game ɗin kake ganin sa, shine a sama za ka rubuta live. Kana ganin an rubuta live, to a lokacin mutumin yake yin game. Bayan nan idan kana so ka nemo wata game da kake so ka follow, ka gane waɗanda suke buga irin ta, a nan za ga akwai su PUBG, akwai su Call of Duty, akwai su FIFA 20 da Chop Chop da sauransu a nan. To idan kana so ka following ɗin wanda suke buga waɗannan game ɗin, a nan za ka zaɓa game ɗin. Kana zaɓa kamar yadda kuke gani za su nuno ma, sannan zai ka taɓa following ɗin. Kana taɓawa za ka yi following ɗin su.
So kamar yadda kuke gani a nan, dukkan wani wanda yake buga game a nan za gansa, sannan kuma za ka iya taɓa kai follow ɗinsa. To yanzu misali za mu iya buɗe wanda yake buga FIFA ɗin nan. Muna buɗewa za mu ga yadda ake yin comment da kuma yadda yake yin magana a ciki. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi na har magana yake yi, sannan kuma ko ya ba waɗansu ma dama suna yin magana. Bayan nan za ka iya masa comment a nan. Ku yi magana ko in ce ku yi chatting. Sannan idan kana so kai follow ɗinsa, za ka iya taɓa kai follow ɗinsa a nan. So bayan nan dukkan wani wanda kake gani yana buga game, za ka iya shiga ka ga buga game ɗin da yake yi, sannan kuma za ka yi masa comment, sannan zai baka amsa. Sannan idan ya ga dama zai iya yi muku magana, sannan kuma zai iya ƙyale ku. Kamar yadda kuke gani, za ku ga gema-gemai ne masu kyau ake bugawa a TV da kuma waya. Bayan nan dukkanin wani waje da ka zo ka ga an rubuta follow, za ka iya taɓa kai follow ɗinsu. Sannan kai ma idan kana so ka buga game ɗin kai, a gefen ka za ga hoton alamar kyamara, to sai ka taɓa. Kana taɓa zai nuno ma nan. So bayan ya nuno ma nan, kamar da kuke gani, ina buga game guda huɗu a cikin application. So kai saboda shiga ka ta farko ce, za ka sun nuno ma add a game ɗin nan, to sai ka taɓa. Mafi yawanci abin da yasa ba sa nuno ma in yi allow ko in yi wani abu, saboda yana amfani da application ɗin. Amma kai za ga wani lokacin suna nuno ma kai allow, sannan ko kuma ka taɓa OK ko continue. In ka taɓa add a game, za su nuno ma dukkan wani application da yake kan wayarka. Bayan sun nuno ma, sai ka taɓa alamar plus ɗin nan. Bayan ka taɓa, za ga sun yi adding nan. Idan kana so ka buga game ɗin, shine a gefen game ɗin za ga hoton alamar kyamara again, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa za ta buɗe ma, sannan kuma bayan ta buɗe ma za ga a saman nan za ga sun nuno da alamar Facebook da kuma sun rubuta live. Bayan ka taɓa wajen zai nuno mana a nan za ka saita live bidiyon da kake so ka yi. Idan kana so da zarar kana game ɗin sannan kuma kana magana ana jin me kake faɗa, shine za ka ba alamar speaker ɗin nan. Idan kuma kana so ka kansale maganar da kake yi ka aji, shine ka taɓa ka kansale maganar. Bayan nan idan kana so ka buɗe kyamara a lokacin da kake ana ganin ka, shine za ka taɓa wannan alamar, za ka buɗe kyamara. Kamar yadda kuke gani, za ga a gefe kyamara ta buɗe. Sannan kuma idan kana so ka kansale, shi ma sai ka taɓa, sai ka kansale kyamarar. Bayan nan maganar chatting ko in ce comment, shi ma in kana so ka bayar dama, shi ma ka bar shi. Idan kuma kana so ka kansale, sai ka taɓa, shi ma ka kansale wannan chatting ɗin da kake so a yi a cikin wannan live video naka. Bayan ka gama sassaitawa, abin da zaka ƙara saita a nan shine ka taɓa select audience ɗin nan. Zaka zaɓi public ne ko kuma iya kai ne ko kuma iya abokananka wanda suke following ɗinka, ko in ce wanda suke adding ɗinka a Facebook. Taɓa select audience ɗin nan. Kana taɓa zai nuno ma nan. To amma shawarar da zan baka a nan, sai ka taɓa public. Kana taɓa shikenan ka riga ka saita. Bayan nan sai ka rubuta irin game ɗin da kake buga misali. Bayan ka rubuta sai za ga go live ɗin nan. Nan sai ka taɓa go live ɗin nan. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani, za ga an nuna live. To a can account ɗin ko in ce a cikin application ɗin, shikenan ya nuna ina yin live video. To dukkan wanda ya hau chatting ɗin, za ga an kawo mai talla ma ina live video, sannan kuma ina magana da sauran. Nan game ɗin tana buɗe, ka iya buga, sannan kuma za a iya ganin ka a can kamar yadda muka kalli wannan wanda ya buga FIFA 20 ɗin nan. Bayan nan misali bayan ka gama game ɗin, kana so ka cancel game ɗin, ko in ce kana so ka cancel live video, sai ka taɓa inda ka rubuta live video ɗin nan. Kana taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, sai ka ƙara taɓa wannan alamar recording ɗin nan. Zai nuno ma nan. Idan kana so ka cancel, sai ka taɓa yes. Idan kuma baka so, ka taɓa no. So misali tunda cancel muke so mu yi, sai ka taɓa yes. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.